Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya ‘yan uwa, muna muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani kuma kamar yadda aka saba, insha Allahu, yadda muka ɗauki alƙawari, in Allah ya so ya yarda, za mu ci gaba da nafilolin da ake yi a cikin watan azumin Ramadan, insha Allahu. Tare da cewa ba mu tsaida waɗannan sirrurruka da muke badawa ba, za mu ba da wannan, za mu ba da sirrurrukan shi ma. Wannan sirri ne muhimmi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A watan Ramadana, wata mai falala, watan taimako, watan ciyarwa, watan agaji ga sauran al'umma, watan rahama, watan ni'ima da falala. Saboda haka ‘yan uwa, ai ƙoƙari a yawaita ayyukan alkhairi a ciki, saboda Ubangiji yana lullunka lada sosai da sosai, ƙwarai da gaske. Saboda haka Annabi ya ce mu ribaci wannan wata ta hanyar abubuwa na alkhairat da dama. A cikin shi ne ake cewa fattaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ku hana kanku shiga wuta, wato koda da tsagen dabino ne. Kun gani ayyuka na alkhairi ga su nan, ba da ruwa, ba da abinci ga waɗanda Allah ya hore mawa, ka ba waɗanda ba su da shi, ba da ruwan sha, ba da dabino da sauransu dai. To insha Allahu dai ba za mu tsawaita ba, kasantuwar cewa a lokaci yana iya yi mun halin shi, saboda khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafificin magana to shine wanda aka karanta shi kuma ya shirya. To insha Allah shi ya sanya muke ɗan yin abun kaɗan kaɗan, ba mu cika baki. Insha Allahu kada mu ƙosar da masu saurare. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Qawluhu ta'ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Fadail shahr Ramadan. Na'am. An Anas bin Malik radiyallahu anhu قال النبي صلى الله عليه وسلم: ومن صلى ليلة الأولى من شهر رمضان 10 ركعات بخمس تسليمات، يقرأ في كل ركعات بفاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه مرتين، وقل يا أيها الكافرون مرتين، وقل هو الله أحد مرتين، حرم الله جسده من النار، ولا يسأل حاجة، ولا يسأل الله حاجته إلا أعطاه، وغفر الله له ذنوبه كلها. ثم يقرأ يا حي يا قيوم 100. Abin da ake magana nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya tashi a dare na farko a ranar da aka ce an ga wata kenan kafin a fara azumi, idan ya kama an gan shi Juma'a za a tashi da azumi, to ranar Juma'a ake fara wannan nafila. Idan ya kama ranar Asabar aka gan shi, to ranar dai, duk dai ranar da aka ga wata rana ake fara. A ranar ta farko za a yi sallah raka'a 10. Za a yi mata sallama biyar, in kai biyu ka sallame kenan. A cikin kowace raka'a za a karanci Fatiha ɗaya, sai inna anzalnahu guda biyu, qul ya ayyuhal kafirun guda biyu, qul huwallahu ahadu guda biyu. To idan ka yi wannan nafila haka, Yadda Annabi ya faɗa, to Allah zai haramta jikinka daga shiga wuta. Sannan kuma bugu da ƙari, ba za ka roƙi Ubangiji wata buƙata ba, wallahi face sai ya baka wannan biyan buƙatar da ka roƙe shi. Sannan idan an gama, sai a karanta kuma Allah zai gafarta maka zunubanka dukkansu in ka yi wannan sallah. Sannan idan ka gama wannan sallah sai ka zanna kuma sai ka karanta Ya Hayyu mi'ata. Ya Hayyu mi'ata, ƙafa 100 kenan, Ya Hayyu, Ya Hayyu ƙafa 100. Insha Allahu, wannan ita ce nafila ta daren farko. Gobe kuma in Allah ya so ya yarda za mu sanya muku ta biyu insha Allahu domin 'yan uwa su fa'idantu. Allah ka sanya mu dace, Allah ka biya buƙatunmu na alkhairi, Allah ka sanya mu ɗauki wannan azumi a cikin falla da ni'ima da lafiya. Allah ya sanya mu gama lafiya, Allah ya saukar da alkhairinsa a gare mu, Allah shi ba mu albarkar da ke cikin wannan wata. Allah ka sa muna cikin bayinka waɗanda kake ‘yantawa a wannan wata mai tarin albarka. Allah ka karɓa mana ibadunmu, Allah ka san mu, ka san buƙatunmu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi tare da mu da dukkanin 'yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkanin masu buƙatar addu'a to sai su dage su yi ta addu'a. Waɗanda kuma za su iya sanya a yi musu addu'a su yi ƙoƙari su rinƙa ba da abin sadaka domin kowa ya ji daɗi insha Allahu. Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ka sanya mu gama lafiya. Allah ka ba mu albarkar da ke cikin wannan wata. Bi haƙƙi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma sha Allahu la quwwata illa billah.